Kada ka bari a cakuɗe maka addininka da addinin hizbi. Yi ƙoƙari a tantance salafiya daga izala sosai, a gane akwai bambanci, wannan daban, wannan daban. Wannan ba ƙungiya ba ce, wacce ƙungiya ce. To abu na farko kenan ko? Wannan ba ta da wani shugaba bayan manzan Allah, wannan tana da shugaba sunan shi wani, in ka saba masa ma ka fita daga ciki. Ita kuma wannan ba ta da shugaba sai manzan Allah, wanda an ka saba masa kuma yanzu ba ni zan baka hukunci ba, ba mu za mu baka kora ba, ba mu za mu baka huto, ba mu za mu sauke ka a matsayinka ba, daga sama an sauke ka. Kai mai bayanin wannan ya tantance ka da wancan cewa kana da bambanci. Baka da wani shugaba da zai ce ayi ba ayi ba ayi a bari bayan shugabanka na gari Abdullahi Umar Ganduje a Kano, El Rufai a Kaduna, bayan waɗannan baka da wani shugaba da zai baka umarnin ka fito ko ka fito, yi kunuti ko ka kunuti, la. Kana jira ne daga waɗannan, su ne shugabanka a garinka. Bayan wannan addininka Annabi sallama shi gaba ɗaya kuke bi. Malamai, kana da malamai. Ka yi ƙoƙari ka zanto cewa an tantance ka daga wancan. Amma duk lokacin da aka haɗe kashi, to ka sani yanzu tafiyar manhajin salafiyan shine zai narke. Wajen suna ganin cewa wannan bambancewar kamar ba a buƙatar ta. Saboda me? Saboda an yi rauni. Shubhatun khatafa liqulubin da'ifa ko ala qulubin da'ifa. Wai yanzu ba ku da yawa, muka ce za ku yi bayanin cewa kuna da bambanci da waɗancan, to yanzu wai ko ban san me za a ce ba, asirinku ne zai tuni ko? To ba za ku yi nasara ba. Annabawan Allah.